Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.
Mai gaishe mu na ce mu, mai gaishe mu na ce mu gaishe shi. Kowan maka gatari ka mai kota mai murmushi abin sha'awa dariyar ka ta kai ka. Yalan taimakon ka ne ya kai, kai ke mana ko halinmu ya ki ya kai. In an ce mu bar irin ka an tata, ko mulkin za a baka maka kai. Har girma da ilimin ka duk sun kai, mu yanzu ƙasar mu ko ina kai kai. Mun dai buga tamburan mu dai dai kai, mu gaya wa mutan ƙasar mu mu sai kai. Tunda ƙaunar al'umma ka ɗora kai, Allah dai ya iya a kai har kai. Ta iske ɗan da ba shi girman kai, munan kowa yana ta su sai kai. Kun ɗaga darajar ƙasar mu har ta kai, Allah shi biya kudan abun ya kai. Manya kullum suna ta addu'a kyan kai, Allah ya tsare ku ta yi wuce kai, kai. Mun yi alaƙar mu da misalin kai, kai na ɗaukan mutum da girma kai. Shi dai malami cikarsa sai ta kai, ilimi da kuɗi kawar da kai kakkai. Shi dai malami cikarsa sai ta kai, haƙuri da sani kawar da kai kakkai. Kun ga su zaki dawa da su an kai, sahun giwa riƙe shi sai dai kai. Shi kuma kifi ruwansa ne kyan kai, in ya fito dutsuna a sa'ara kai, dan konan ya daɗe mace zai kai. Allah ya samu dace, amin.
In sun so su rusa sarkinsu, in ma ba su so su rusa sarkinsu, baba Allah dai ya kara imani. Baba da ƙarfin ikonka, ba shi hana ma Allah ya yi iko ne. An yi makomar mai cuta mutane, karkaka ka tara mutane da makamai, na ga tukunya na da na mutane. Amma da ƙarfin ikonka, ba shi hana ma Allah ya yi iko ne. An yi makomar mai cuta mutane, karkaka ka tara mutane da makamai, mun ga tukunya na da na mutane. To, zaki uban maza auku, kai ne gaba ba a san maza da musu, kai ne ba wajen zama nasu. Bango kake kuma madafarsu, ko sun so a sanya sunansu, ko ma ba sun so su musu kafinsu. In sun so su musu sarkinsu, in ma ba sun so su musu sarkinsu, baba Allah ya
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.